Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yau kam likita ya kashe bakin Nurse Rayya, don har ta je gida gaza gane kanta ta yi, shin wane irin so take wa Hashim ne? Kai ta cusa cikin fulo tana imagining how her life will be without the hottest doctor. Alarm ne ya buga na lokacin shan maganinta, ta tashi a hankali ta ɗauki gorar ruwa da ke saman bedside drawer ta sha maganin kan ta miƙe da niyyar zuwa wurin Mami don shaida mata saƙon likitanta. Banki ya wuce direct, inda ya ci sa'a ƙiris lokacin tashin su ya yi, amma ganin babban customer ne ya sa suka shiga ba shi kyakkyawar kula, ganin irin maƙudan kuɗaɗen da yake nema. Ba a wani ɗauki lokaci ba transfer ta yi. Ya tura wa Anwar text da "Done, ina jiran call ɗinka, Allah ya tsare ka, ka kula da amana." Murmushi ya lokacin da saƙon ya iske shi, saukowa ya tare da dafo kafaɗar Fillo ya ce, wane gari ne mafi kusa da nan? Haɓa ya kama alamun tunani kan ya ce, yawwa, garin Bununu, daga nan kuma idan ka haura ruwa za ka ɓulla Minna. Kana nufin Niger State? A'a, garin Nufawa dai. Numfashi ya furzar, za mu iya tafiya gobe da safe mu isa Niger kan la'asar? A'a fa, saboda sai an kwana 2 cikin ruwa. Ido ya fiddo waje, kwana 2? Babu wani alternative ɗin? Ina nufin ba wata hanyar bayan wannan? I to, akwai Mamman Mai Ice, matuƙin babbar mota ne. Idan za ku iya bin sa sai ya kai ku. Amma zuwa dare ya ce zai kama hanyar Minna. Lips ɗin shi ya yi nibbling kan ya ce, hakan za a yi don tafiyar tamu na da tsayi, zo mu je. Zaune suke, tsohuwa na gyaran zogale tana ba su labarinta da rayuwarsu ta da suka shigo. Tsohuwa, mu za mu wuce, ya ce yana mai tsugunno a gabanta. Ku wuce, ku wuce ku je ina, ɗan samari? Caraf Fillo ya amshe, tsohuwa, mun je gurin Mai Ice ne ya ce zai sauke su a Minna tunda a hanya suke. Kai ɗan samari, babu inda za ku je da wannan yaron haka, jikin shi ba ƙwari. Kallon sashin da suke yi ya ce, tsohuwa, insha Allahu ba abin da zai same ta. Ina so mu tafi ne gudun kada mu shafa muku kashin awaki. Don na tabbata mutanen nan da ke farautar mu ba za su gaji da bibiyar mu ba har sai sun cimma burinsu. A nawa tunanin barin mu ƙasar nan ne kawai mafita, hakan zai faru ne idan mun yi katin shiga wata ƙasa. Haɗe rai ta yi, idonta kan ‘yan matan biyu da kwana 2 rak ta ji sun zame mata wani ɓangare na jikinta. Ta ce, tun da haka ne shi kenan. Ta nuna masa yatsa, ka yi min alƙawari duk randa kuka dawo za ku kawo min ziyara. Ƙasaitaccen murmushi ya saki, insha Allahu tsohuwa, ke da za ki min zaman ɗaki ma? Ja'iri. Ta furta cikin sadda kai ta shige ɗaki. Can ta fito riƙe da ƙwarya cike da damammiyar fura ta ajiye gabansu. Sam, maza ku shanye kar ku tafi da yunwa. Ta kalli Anwar, zuwa ƙarfe nawa ya ce ku same shi? Bayan sallar magariba. Madalla, kafin nan kun huta ai. Hanyar Minna. Irin motar nan ce mai rufaffen baya wacce ake safarar itatuwa daga wani gari zuwa wani gari. Kasancewar hayar motar suka yi, ba komai a bayan sai benci biyu jingine da kowanne. Ɓangaren motar, Samira da Mono saman ɗaya, yayin da Anwar ke zaune saman wanda yake facing ɗinsu yana faman danna waya. Mono da ta jima da yin bacci jingine take da ledar kayansu, yayin da Sam ta naɗe ƙafafunta a ƙirji. Fuskarta na kallon waje, iskar Allah na kaɗa ta. Tana mai bin duwatsu da bishiyu da ido tana jinjina baiwa da iko na Ubangiji. Iska ta furzar a hankali ta juyo tana mai facing Anwar, a natse ta ɗago ƙwayar idonta ta sauke a kan shi. Cikin zuciyarta tana mamakin yadda baya gajiya da latsa waya, mayen waya. Ta harari side ɗin da yake. Murmushi ta saki a hankali ta lumshe ido, sai dai tana buɗewa ta cikin hasken flash ɗin waya. Maimaita abin da kika faɗa. Ya furta in a harsh tone. Jiki na rawa ta rintse ido har tana neman jirkitawa ƙasa. Kai yi haƙuri, ba zan kuma ba don Allah. Ta ƙarashe cikin rawar murya.
Shi dariya ta so ba shi ma, sai shegiyar tsokana ga tsoro da ya mata katutu. Ya sa hannu ya ja kunnenta, duk ranar da na kuma jin kin faɗi magana mara daɗi a kaina sai na ɗinke wannan ƙaramin bakin naki, silly girl. Ya ƙarashe tare da ɗallar lips ɗin da hannu. Har ya zauna bai daina hararta ba, kula da hakan ya sa ta ƙi buɗe idonta. Sai ma jan jiki da ta yi ta kwanta jikin Mono. Har babban ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ƙarfe 2:15 na dare suka isa garin Minna, inda ya umarci direban da ya kai su inda za su samu makwanci. Ya ce masa wallahi iyakarsa da Minna tasha. Gudun haɗuwa da 'yan sanda kada su kama shi a cewarsa. Ba matsala, idan ka ga taxi ka tsayar mana sai mu je da ita. Hakan kuwa aka yi. Dattijo ne mai taxi ɗin, banda shegen surutu babu abin da yake. Ga wani ɗan banzan kallo da yake wa Sam ta mirror. Duk jinta take a takure, ta ringa jan hijabinta, ita a lallai sai ta daɗa sakaye jikinta don tamkar yana kallon ta tsirara take ji. Wannan wane irin bala'i ne? Mono da ta kula ta ce, ta yi saurin girgiza mata kai, Sam ta yi alamar ta yi shiru. Ta gefen ido ta kalli Anwar da ya toshe idonsa da baƙin gilashi. Ta yi da alama bai ma san abin da ke wakana ba. Har gaban wani tangamemen hotel ya kai su, inda Anwar ya masa kyakkyawar sallama. Har sun sauka sun fara tafiya ya tsaida mai taxi ɗin da cewar akwai ragowar kaya. Sai da ya tabbatar ya shigar da su reception. Ya dawo, sai dai da zuwansa ya buɗe ƙofar tare da janyo mutumin da hannu. Ya kai mishi kyakkyawan naushi har sai da bakinsa ya yi jini. Malam, lafiya za ka doke ni? Uban wa ya baka damar kalle mini mata? Da ka samu ma ban faffasa maka jiki ba? Get out of my sight, gara kawai. Ai kan ka ce meye wannan, wuf ya faɗa mota ya tafi. Anwar ya juya cikin hotel ɗin rai ɓace ba tare da ya kalli gefensu ba ya ce mu je. A ɗarare suka bi bayan shi don sauri kamar za su kifa. VIP room ya kama musu guda biyu, kowanne ciki da falo, sai da ya raka su har ɗakin ya shiga ya dudduba. Sannan ya sa key ya ba su bayan ya nuna musu nashi da ke gefen nasu. Sannan ya tafi nemar musu abin da za su ci. Birmingham, UK. A'a, Hajar, wannan kayan da kike haɗawa fa? Cewar Ami da ta leƙo don kiranta su ci dinner. Hannu ta sa ta kare idonta. Ammi, dama ɗazu ne barista ya kira ni ya ce na shirya kayana. Zai turo min da kuɗin tafiya Najeriya. Zaman ya kama shi kenan. Iyaka ya ce zai kwana 2, ni wallahi har na fara kewarki. Ta ce gami da shagwaɓe fuska. Hararar wasa Ammi ta yi mata, kya ji da shi ja'ira, ni taso mu ci abinci, ban son gulma. Ta buɗe fuska tana dariya tare da miƙewa ta ce, Ammi, me muka samu? Abin da kika ce mana na kwaɗayi. Cow leg, ta furta ido waje har da ɗan tsallenta ta mara mata baya. Tun da ya sallar asubahi ya nufi cafe ɗin cikin hotel ɗin cikin ƙoƙarin tura saƙo ta yanar gizo, wato mail. Amma fir ya ƙi tafiya, wayar Hashim ya kira, bugun farko kuwa ya ɗaga. Duk wani ɗan iska ya biyo bayanka tunda ka same ni a tsakiyar 'yan kan titi. Tunda ka same ni a tsakiyar 'yan kan titi ba, ya ba shi amsa. Dariya Hashim ya yi suka gaisa cike da annashuwa yana tambayar jikinsa ya ce ya aka yi? Ka san ni ne? A halin da ake ciki yanzu duk baƙuwar number. Girgiza kai ya ce doctor, wani taimako nake so ka min, me kake so da ni? Zan turo maka saƙo ta mail da inda za ka tura min yanzun please. This is only if you tell me your whereabout. Gashin kansa ya shafa haɗi da murza goshinsa ya ce sai ka ji ni. Ya katse wayar cike da tunaninnika, ya san halin Hashim for a lifetime, ba zai taɓa barin ko ƙuda ya cutar da shi ba. Sai dai a yanayin da ake ciki yanzu idan aka cire Ammi da Bello, ba ya jin akwai wanda zai yarda da shi. Ƙarar da wayarsa sai ya sa shi dawowa daga duniyar tunanin da ya faɗa. Reply done from doctor. Murmusawa ya ja shi ya shiga restaurant ɗin kusa da shi ya karɓo breakfast ɗin da ya musu order. Knocking ya yi bisa door. Waye? Munu ta tambaya. Cike da jin daɗin yacce ta tambayar ya ce ni ne. Buɗewa ta yi fuskarta ɗauke da fara'a. Ina kwana Bros A? Lafiya, ya ce tare da handing mata ledar bag ɗin ya juya. Har ya yi taku biyu ya jiyo za ta rufe ya ce wait, ina ɗayar take?
Sallah take, ta ce a daburburce. Gyaɗa kai ya yi ba don ya yarda ba, ta kuma cewa, "Sallar walaha." "Hmm," kawai ya ce, tare da ɗaga girar sama ya tafi. Rufe ƙofar ta tana mai hamdala da bai gano ta ba, ta ajiye ledar bisa tebur. Cikin ɗaga murya ta ce, Sam da ke bayan curtains ta fito, hannu a saman ƙirji tana mai da numfashi tamkar wacce ta yi tsere. "Ke, lafiyarki?" Munu ta tambaye ta, "Ba ki ga abin da ya faru ba ne?" Munu ta taɓe baki tana faɗin, "I, na ga dai kin ɓuya bayan curtains saboda kar Bros A ya gan ki, saboda yana cinye mutane ko?" Guntun tsaki take, "Da Allah ni fa tsoron wannan manyan idanun nasa nake ba wai." Dariya Munu ta yi, "Ke da shi ma ga wanda ya fi wani ido." Turo baki ta yi, "Tab, wallahi gara nawa, kina ganin nashi kamar na mujiya. Ga shi ya yi ta wani lumshe su kamar mai jin bacci. Eh, lallai har kin manta warning ɗin da ya kafa miki jiya ko? Maza ya ji ki, ni dai taho mu ci abinci don yunwa nake ji." Daɗa cuno bakin ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta hau buɗe pack ɗin abincin. Ta hau buɗe pack ɗin abincin. Anwar da ke tsaye jikin ƙofar ya ji duk diramar da suke yi, ya girgiza kai. "Wato ɓuyar mishi ta yi saboda idanunsa irin na mujiya ko? Za ki sani ne," ya furta a fili. 3 weeks later. Dawowar Ammi kenan daga raka Mom Hajar airport, ko fakin mota ba ta yi ba wayarta ta shiga ƙara alamun kira. Ɗagawa ta yi haɗi da yin sallama aka amsa. "An kai ne? Ina ka shiga haka ne na daina samun ka?" Ta ce a rikice. "Ammi na, lafiya ta ƙalau, ina son faɗa miki ne ma. In 3 days time za ki gan ni, idan na zo zan faɗa miki duk abin da kike son ji. We will talk later. I love you." Tun kan ta samu sukunin amsa shi ya katse wayar, sai ƙarar message ta ji. Reply, "Ammi, kar ki sanar da kowa ina hanya, ki ɗauki kayanki ki je quarters ɗin AV Machinery, zan same ki can. Take care." Tunani kala-kala ta tsinci kanta da yi, sai dai ta bar wa kanta cewa anything has a reason, ba za ta taɓa yin abu haka kurum ba. Ranar wata Laraba misalin ƙarfe 3:30 PM ta yi musu cikin tafkeken kamfanin AV Machinery, ginin da idan ka shige shi za ka zata sace ka aka yi, katangarsa kaɗai abar kallo ce, mai tsayin gaske ce ainun. Ko'ina cikin wurin zagaye yake da ƙayatattun flowers masu fidda ƙamshi. Ƙamshin daɗi, ko'ina kika kalla mutane ne birjik sanye da kaya kala ɗaya, wato blue colour, daga bayansu tafkeken A da B ne a haɗe. Duk inda motar da suke ciki ta wuce sai ka ga ana tafi. Ana tafi, fuskokin mutane da kallo ɗaya za ka yi musu ka san Turawa ne manne da murmushi, wasu kuma dariya. Kai da gani kanka ka san farin ciki suke. Mai da idonta ta yi inda yake tare da waro ido waje. Dama yana fara'a haka? Hannu ta sa ta daɗa murza ido, wai ko dai mafarki take. Ganin tabbas ɗin hakan ne ya sa ta kuma leƙawa ta kusurwar kujera, inda har ta iya hango lotsawar man pride ɗinsa. Iska ce mai ɗumi ta doki spot ɗin wuyansa. Har bai san lokacin da ya lumshe ido ya buɗe a hankali ba. Jin abin na neman kashe masa gaɓoɓin jiki ya sa shi waigowa a hankali. Sai dai tsayawar da motar ta yi ya yi daidai da komawarta jikin window don ƙarasa kashe kwarkwatar idonta. "Sir, mun ƙaraso." Maganar direba ya ɗau hankalinsa daidai lokacin da yake shaƙar wani ni'imtaccen ƙamshi. Umartarsa ya yi da ya shigo da kayan, shi kuma ya sauka ya tafi. Ganin haka ta buɗe ƙofa tare da kamo hannun Monu suka fito. Duk da son kalle-kallensu ba su samu damar yin hakan ba gudun kada ya ɓace wa ganinsu. Gaban wata tafkekiyar wooden door suka tarar da shi tsaye yana danna doorbell. Wata baƙar fata ce ta buɗe ƙofar tare da rusunawa. "Welcome back, sir." Bai amsa ta ba ya wuce. Bayan ta yi gaggawar kaucewa su ma suka bi bayan nashi tamkar jela. "Amina," ya furta cikin ɗaga murya a lokacin da ya dudduba ɗakunan gidan. Cikin gigin bacci ta daddafa ta fito, sama ta nufa kasancewar tana underground apartment. Kiran sunanta da ya kuma yi ne ya sa ta yi saurin haura benen. "An, my son," ta furta in a shaky voice wanda tuni hawaye suka hau ziraro mata. Waigowar da zai yi ya hango ta tsaye, da sauri ya isa gare ta ya rungume ta, don ya yi kewar Ammin nasa sosai. "Amina," ya furta a hankali. Sun jima a haka kan Munu ta yi gyaran murya gami da faɗin, "Ina wuni?" Share hawayen ta yi da hannu, ta ɗago kai a hankali ta amsa musu tare da ƙare musu kallo. A natse ta tako zuwa inda suke tana mai daɗa faɗaɗa fara'arta, ta sa hannayenta ta shafo kawunansu.
Da ke sakaye cikin hijabi ta ce, "Sannunku da zuwa yarana." Hannu ta sa ta ɗago haɓar Sam tana kallon cikin ƙwayar idanunta, a hankali ta ce, "Samira." Gami da fashewa da kuka mai tsanani wanda ya ruɗa su duka. "Ammi, Amina, lafiya, me ya faru?" Ita kuwa Samira baya ta yi haɗi da sakin kuka wurjanjan. Munu ta shiga bata baki yayin da Anwar ke lallaɓa mahaifiyarsa. Hajjo, wato Ammi, ta ɗago tare da janyo Samira ta rungume. Idonta cikin na Anwar take cewa, "She is her mother's child. She looks exactly like her. She is Maria's photocopy." Ta ƙarashe maganar cikin hawaye haɗi da fara'a. Kin san mommy na?" Lumshe ido Ammi ta yi. "'Yar uwata ce ta jini." A can gida Najeriya kuwa Uncle ya rasa gane kan Bros B, ga shi baya barin ɗakinsa a buɗe. Motarsa kuwa ta jima da barin gidan, kamar koyaushe da dawowarsa daga ofis kenan. Ya tarar da Gwaggo zaune a falo tana kallon labarai. "A'a, barista, kai ne haka da rana?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.